إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Litinin 19 watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1444 daidai. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim wannan masallaci mai albarka da yake Prince Princess Estate a nan cikin garin Abuja. Idan ba manta ba, muna cikin Baqara, mun tsaya a aya ta 269. Mun ji Allah tabaraka ta'ala yana kwaɗaitar da mu akan cewa mu ciyar da dukiyar mu. Idan muka tashi ciyarwa kuma, mu zaɓi mai kyau, yadda za mu samu lada mai yawa. Duk abin da muka yi, Allah zai ba mu lada ya ninninka. Kar mu ba da wanda ba mu so, abin da ya lalace za a zubar da shi ko za a yar da shi, sai zama irin shi ne za mu ba. Inda mu aka ba irin shi za mu karɓa. Kar mu haka, duk sharrin shaiɗan ne. Shaiɗan ne yake zuga mutane kar su riƙa yin alkhairi. Amma kuma wajen bajinta ne na sabon Allah zai zuga su suna gaba gaba. To kar ku haka. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ƙarshe: "Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira." Wanda Allah tabaraka ta'ala ba shi ilimi, ya ba shi fahimtar addini, ya ba shi hikima, ya sa shi daga cikin masu neman aljanna, to wannan an ba shi alkhairi mai yawa gaske. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi aya ta 270 daidai. Ci gaba da wannan magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار.
Wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar, komi yawan komi kankantarsa, aw nazartum, ko kuka yi alwashi, alwashi wato mutum ya kansa alƙawari cewa in Allah ya biya min buƙatar iri kaza, to ni ko zan yi kaza da kaza da kaza, sai ya kai da wasu abubuwan da kamar shi zai sallah ko azumi na nafila ko sadaka. An fahimci wannan? To alwashi ne. Fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da kuka ciyar, in dai kuka ba shi, Allah yana sane. Kar ku ɗauka cewa Allah bai sani ba sai kun fito kun ɓata aikin da riya, sai kun yi ma mutane terere, kun tona asirin cewa ko kuka yi musu, kafin nan Allah zai sani. A'a, Allah baya son riya. Kar ku ɓata ayyukan alkhairin ku da cutarwa kuma da kuma gori. Kar ku yi wannan. Duk abin da kuka yi, ku yi a ɓoye, Allah tabaraka ta'ala ya sani. Alwashi kuma malamai suke cewa shi ne mutum ya ɗauka wa kansa alƙawari, in Allah ya bani kaza, to zan yi kaza, zan yi kaza. Malamai suka ce amma shi alwashi ma makaruhi ne. Yin alwashi ba shari'a ba ta so, domin marowaci shi ne ke alwashi. Sai Allah ya baka kenan za ka yi sadaka. In Allah ya bani kaza ko ya biya min buƙata kaza, misali ta ce In Allah ya bani miji wannan shekarar, na alƙawarin zan yi sadaka da naira miliyan 1. Ko ba za ki sadaka ba sai kin samu miji. Wannan alamar rowa ce. Sa malamai suke cewa ba ka ne. Ki yi sadaka ki roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala. Kenan in Allah bai ba ki mijin ba, za ki sadaka. To haka nan duk wani aiki alkhairi, idan mutum ya yi wa kansa alwashi, wannan aikin ya zama wajibi a kansa. Kafin alwashin ba dole ba ne ki sadaka da naira miliyan 1, dole. Amma kika yi wa kanki alwashi da yanzu sadakar nan ta zama wajibi, saboda idan kin samu biyan buƙata. Abin da kika yi wa alwashi a kansa Allah ya biya maki, yanzu dole ki sadaka. An fahimci wannan? Kafin mutum ya alwashi, abin da ya alwashi nan ba dole ba ne. Amma idan mutum ya yi alwashi zai yi kaza, ya zama dole. Kuma ɗan Khattabi ya taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi alwashi zamanin jahiliyya. Zai yi itikafi a Ka'aba. Wata ruwa ta ce dare ɗaya, wata ruwa ta ce yini ɗaya. Shi ne malamai suke haɗa su cewa mafi ƙarancin itikafi dare ɗaya da yini ɗaya. Za ta ce, aufi bi nadrika, je ka cika alwashinka. Wato in mutum ya alwashi to ya zama wajibi. An fahimci wannan? To alwashi kamar sauran sadaka, duk abin da mutum ya yi Allah yana sane. Wa ma lil zalimin min ansar. Zalimai kuma ba su da mataimaka waɗanda suke hana zakka ko kuma suke ƙin cika alwashi, zalunci. Idan mutum ya ƙi yin sadaka, ya ƙi yin zakka ake nufi, azzalimi ne shi, kuma ba shi da wanda zai taimake shi ranar kiyama. Hakan nan wanda ya alwashi sai ya cika alwashi bayan ya samu biyan buƙata, shi ma ba shi da wanda zai taimake shi ranar. Wannan yana nuna cewa ashe laifi ne idan mutum ya alwashi ya cika, laifi ne idan mutum ya ba da zakka. Allah sai ce in tubdu sadaqat.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Na Allah tabaraka ta'ala yake cewa in tubdu sadaqati fa ni'ma. Idan kun bayyana da sadaka, kun yi ta a fili, to wannan madalla da ita. Madalla da sadakar da aka yi ta a fili, musamman an yi ta don wasu su yi koyi. An fahimci wannan? Wannan sadakar ta yi, wato akwai lada. Wa in tukhfuha, in ko kun ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara, kuka baiwa fuqara, fakirai, talakawa, al'umma mabukata, huwa khairun lakum, shi zama muku alkhairi. Shi mutum ya ɓoye sadaka ta fi ya bayyana da ita. Sadakar da ta fi kowace alkhairi ita ce sadakar da hannun damar mutum ya bayar, hannun hagunsa bai sani ba. Wato sadakar da matar mutum ta bayar, mijinta ma bai sani ba. Ko sadakar da mijin mace ya bayar, matar shi ma ba ta sani ba. An fahimci wannan? Ta fi alkhairi, ta fi lada. Sai dai malamai suna cewa idan sadakar tana da yawa, to mace kar ta yi sadaka da dukiyarta, ta ce dukiyar mai yawa, sai ta sanar mijinta. Saboda kar a samu matsala. Yana iya tambayar ta ce, "Ai sadaka ya ba ki gaya mun ba?" Ai sai na gaya ai daga nan za a samu rikici. To ta gaya mashi, amma dai ɗan ƙananan sadaka ne, 10,000, 5,000, 1,000, nan 500, 100 za ki sadaka, ba sai kin je gida kin gaya wa mijinta. An fahimci wannan? Saboda akwai dalili akan wannan. Za ka suna ya taɓa zuwa yi mata wa'azi ranar Idi, sai yake cewa ku yi sadaka domin an nuna muku yawan ƴan wuta mata ne. Sai suka yi ta ciro ɗanyen ƴan kunnayensu da warwarayensu da waye suna jefawa cikin bakon Bilal. Ba tsaya suka yi suka koma gida suka tambayo mazajen ba. An fahimci wannan?
Sai malamai suke ganin to kaga wannan nan ne ɗan kuma ɗan abu da ba wani abu ne mai jan kuɗi mai yawa, amma za ki cire kamar miliyan 2, miliyan 3 cikin bayar gudunmawar masallaci ko miliyan 5, yana da kyau wuce ke sa. Ko da kuwa dukiya ce, ko da gado kika yi, ko ma ne an fahimci wannan dukiyar da ya tana da yawa, ta danganta ga yadda mutane ne kuma zamani. Wasu a gidansu 10,000 dukiya ce mai yawa, ba za ta ba da 10,000 nan ba sai ta yi shawara da mutum. An fahimci wannan? Ba wai maganar miliyoyi ba, a 10,000 wani gidan 10,000 dukiya ce mai yawa. Amma malamai sun tattara wannan suka ce ana nufin sadakar da ɗauri, nafila, kyauta, sadaka. Amma idan sadakar zakka ce, to abin da ya fi alkhairi shi ne a bayyanar da ita, a yi ta a fili, a gaya mutane cewa wannan zakka ce. Saboda ne na farko za a yi koyi da mutum cewa eh, an ka tuna wa mutane kunyar zakka. Na biyu kuma yana nuna cewa mutane za su yi ma shaida duniya da lahira cewa kai kana fidda zakka. An fahimci wannan? Kana fidda zakka. Amma idan mutum baya fidda zakka, shari'ar musulunci, hukumar musulunci tana iya ƙwace dukiyar shi ta raba biyu ta bashi da rabi, saboda shi bai san haƙƙin dukiya. To amma kun yana bayani cewa jama'a, wannan zakka na baka, na yi ma da zakka, wancan na baki zakka, wancan na to daga nan wajen kowa zai ma shaida ashe dukiyar zakka ita ba a ɓoye ta, za a ba da ta. Da Allah tabaraka ta'ala ce wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. In kuka ɓoye kuka ba talakawa shi zama alkhairi. Ma ne suke dukiyar da ake nufi a nan sadaka ce yau da gobe, amma zakka an fi son a bayyana da ita saboda dalilan da muka ambata. Su kenan idan mutum ba zakka zai bayar ba, babu laifi ya ɓoye, kawai ya tura wa mutane ko ya kira su ainihin abu ya cikin yan ma ba wanda ya ga ko ne ya ba mutum. Wannan ya yi. Amma zakka ce babu laifi a ce ga zakka, ko da ɗan ne an rubuta zakka zakka, shi wanda aka ba ɗin ya san zakka aka ba shi. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, kuma Allah tabaraka ta'ala zai kankare muku wasu daga cikin kurakuran. Ashe sadaka tana kankare zunubi, kuma zunuban mu sun yawa. Haka ne, kowace daga cikin nan akwai tana tattare da zunubai da yawa gaske. Ashe kowace tana da buƙatar ta sadaka. Har ni mai magana, kowane nan mai yana da buƙatar ya riƙa yin sadaka, kuma sadakan nan akai akai, lokaci lokaci, tunda zunubin nan akai akai muke yin shi, kuskuren nan akai akai muke yin shi, laifukan nan kullum muna yin su. To ashe muna buƙatar kullum mu riƙa yin sadaka. Kar kuma mu rena abin da za mu ba, kar mu rena abin da za mu ba. To in muna yin sadaka, Allah ta shi mu kafara ankum min sayyi'at, Allah zai kankare muku zunuban daga cikin zunuban. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma shi Allah mai ba mu labarin da muke aikatawa ne na bayyanar da sadaka ko koye ta ko bayyanar da zakka ko kuma baiwa talakawa. Kun zaɓi talakawa mabukata, lalle wannan mabukaci ne aka ba shi. To wasu suka yi ma mawadata kyauta, baka iya kyauta ba ka ba mai baka. Wasu haka suke ba mu saboda kyautar da ta fi lada ita ce ka ba wanda ka fi shi kuma mabukaci. Allah ya sa mu dace. Allah ta baka ta sai shi.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, laysa alayka huda.
Shiryar da su ba hannunka yake ba, wato ka tilasta su yi imani, ba kai ne za ka iya tilasta mutane ba. Lasta alaihim bi musaitir, ba ka iya tilasta mutane su yi imani, ba ka iya tilasta mutane su yi sadaka, ba ka iya tilasta mutane. Ko yanzu ba mu iya tilasta ku, sai dai mai ta ba ku shawara, mai ta karanta muku ayoyi da hadisi. Amma wannan ba dole ba ne sa wata ta fita daga nan ta yi sadaka. Wata ma tun farko azumi ba ta taɓa yin sadaka ba yau, ko ba za ta yi ba har azumi ya ƙare. Za mu iya tilasta ba. Kar ku rena abin da za ku bayar, jama'a, kullum muna magana. Amma ko ba tilasta ne. Wanda yake son aljanna shi ne zai yi abin da Qur'ani ya ce. An fahimci wannan? Ma damar muna son aljanna da gaske, ba wai da fatar baki ba, za mu aiwatar da abin da Qur'ani yake ce. Amma shi mai wa'azi bai iya tilasta mutane, bai iya tilasta mutane dole sai sun shiga aljanna, kamar yadda kuma bai iya tilasta mutane dole sai sun bar hanyar wuta. Ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba iya hana mutane shiga wuta. Yana cewa kwatankwaci na da kwatankwacin ku shine kamar wanda yake bakin wuta, irin kwarukan nan wuta suna zuwa suna shiga, yana kore su, yana kore su, amma suna fara suna. To kamar haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, yana kira mu kar ku je hanyar wuta, kar ku je, yana kore, yana amma suna fara suna. Kamar haka ne. To ko shi ma kenan baya iya hana kowa da kowa barin shi, baya iya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce laisa alayka hudahu, hidayatu tawfiqin, ba ka iya zaɓar wani ka ce wani nake so ya yi imani ko wance ce nake so ta yi imani. Wannan ba aikin ka ba ne. Allah shi ya mallaki zukata. An fahimci wannan? Amma hidayatu rushdin, shiriya ta ainihin karantarwa, wanda Allah ya so ya yi imani, wanda kuma Allah bai so shi ne ya ƙyale shi. Wannan aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Innaka latahdi ila siratal mustaqim, lalle kai kana shiryarwa akan tafarki madaidaici. Ashe shiryarwa kala biyu ce a cikin Alƙur'ani. Akwai shiryarwa ta zaɓi, mutum ya zaɓi wani ko wance, shi ni wancan ya wancan nake son ta imani ko ta yarda da wannan saƙon. Ba dole ba ne, Allah shi ya mallaki zukatan mutane. An fahimci wannan? Amma in ce misali zan karantar, Allah Tabaraka ta'ala ce ku ciyar da dukiyar mu, da abin da kuka ciyar Allah Tabaraka ta'ala zai ninninka mana kuma ba za a zalunce mu ba. Wannan hidayatu rushd, wannan kuma aikin annabawa ne. An fahimci wannan? Allah Tabaraka ta'ala ya ce walakin Allah yahdi man yasha, sai dai shi Allah shi ne shiryar da wanda ya so, shi ne da zukatan mutane, shi ya mallaki zuciya. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zukatan mu akan da'a. Ashe zukatan mu na hannun Allah, yana jujjuya sai yadda su. An fahimci wannan? So ashe babu wani ɗan adam da yake mallakar zuciyar wani ya sa shi ya imani ko ya sa shi ya kafirci sai Allah. Allah Tabaraka ta'ala ake roƙo ya tabbatar da zukatanmu akan ainihin imani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Bayan ka shirya da mu, Allah, kada ka karkatar da zukatan. Shi zukatan mu na hannun Allah. An bai shi wannan, walakin Allah yahdi man yasha. Sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min khair, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, inda ana maganar ciyarwa, bali anfus, to ladar za ta koma kan kai. Duk wani aikin alkhairin da kuka yi, ko za ku ci ribar kayan duniya da lafiya. Mutum zai farin ciki saboda ya taimaki wani, wannan farin ciki mutum lafiya zai ya ƙara muku tsawon rai da izinin Allah. Shi mun amfana.
Sa'annan kuma taimakon da kuka yi ɗin nan za ku samu ladan sa ranar kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yaye wa wani bakin cikin duniya, Allah zai yaye mishi bakin cikin duniya da lahira. Ba shi amfanin ku ne. Sallah ma wannan kuka yi ta amfanin ku ce, domin ku za a bai wa ladan shiga aljanna. Kar ku cewa don kun yi sallah kamar kun taimaki Allah. Yana mulkinsa. In ya ga dama sai ya kashe duniyar gaba ɗayanta tsawon wasu miliyoyin shekaru ba ma kuma yana mulkinsa. An fahimci wannan? Halittar da ya sama da ƙasa ta fi girma fiye da halittar ɗan adam. Kawai mutane ne ba su sani ba. Duniyar nan ba ta wuce ɗigo ba ɗin a rana ma kawai, a rana kawai. Ballantana kuma hana da sauran duniyoyi da Allah ta an fahimci wannan? So ashe ba ƙaramin aiki ne. Kar ku ɗauka bautar da muke wa Allah muna wa Allah bautar gata ne, mun ne mishi gata, mun ba wa ai kaza. Amfanin kanmu ne. To haka ne ciyarwa, ladan za ta koma gare mu ne, saboda haka nan mu ne za mu mora, mu ne za mu ci ribar aikin da muka yi ranar kiyama. So kan mu riƙa yin ruwa, kar mu ganin cewa a'a ai na ya isa. Aikin alkhairi baya isa. Lada ake samu a shiga aljanna, Allah ya samu aljanna. Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Duk abin da kuka ciyar ku yi shi don neman fuskar Allah, don neman zatin Allah, don neman yardar Allah. An fahimci wannan? Ku yi don Allah, ma'ana ke. Kar ku yi don saboda wata manufa ta daban. Kai don saboda wata manufa ta daban, to babu lada. Idan saboda ta ba ni shi ni ma zan ba ta. Wanda ake sirri, wancan ta haihu a kawo mata kaza da kaza da kaza, sai ta haddace kina jira ita ma ta haihu za ta maida mata abin da ta kawo da dole. Ita ma haka nan idan da ta sake haihuwa sai ta tuno kin dora mata kaza, shi kenan ita ma sai ta dora haka. Wannan ba don haka kuke yi. Ko naman layya ainihin a raba a kai gidan wance, duk wanda aka yi ita ma shi ta yaro sai ta yanko a cikin ragon su aika sa maka a ce kai wa maman ku ita. A wannan ba don Allah kuke yi ba. Ku riƙa yi don Allah ne. A riƙa yi don Allah ne. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk aikin alkhairin da kuka yi, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaykum, Allah zai ninninka muku ladar, wa antum la tuzlamun, kuma za ta zalunce. Kar ku ɗauka cewa Allah bai ga wani abu a ciki ba ko bai kaza sai kun faɗi, a'a, Allah ya gani ya sani. In dai kun yi don Allah, ba ku buƙatar ku gaya ma kowa, Allah tabaraka ta'ala zai ninninka muku lada, zai ba ku lada. Ranar kiyama sai kun yi farin ciki in kuka ga lada. Allah suna sama yake cewa wanda ya azumi ɗaya, kuka shi azumi ana yin shi don Allah ne, gani ba ni don wani don wani. Wanda ya azumi rana ɗaya kawai, Allah tabaraka ta'ala zai nesanta fuskar shi daga barin shiga wuta tafiyar shekara 70. 70. Wato zai farin ciki ranar kiyama ne. Saboda ne shi azumi don Allah ake yi. Tunda haka ne an samu lada ne, to haka sauran ayyuka. Idan mutum ya ciyar da dukiyarsa don Allah, ba haka zai samu lada mai yawa, kuma zai farin ciki ranar kiyama. Allah samu farin ciki. Allah zai yi cewa lil fuqara.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na Allah tabaraka ta'ala yake cewa lil fuqara alladhina uhsiru, ana maganar ciyar har ila yau, waɗanda fakirai, talakawa al'umma, waɗanda aka tsare su, wato suka ba da kansu hidima don soja ga al'ainihin addinin Allah, su zama sojojin addinin Allah. Su ne waɗanda suke ainihin zama a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana ce musu Ahlus suffa. Wani suna da aka basu, Ahlus suffa. Talakawa ne waɗanda yawancin muhajiru, sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai zama to ba su da gidaje, kuma su ba su da kuɗi da za su gida ko su ainihin gina ko su haya ko wani abu. Sa'annan kuma ba a samu waɗanda aka yi musu yan'uwantaka da su ba, sai kawai suka tare a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai su kuma sai suna kulawa da su ta wajen ciyarwa, suna kawo musu sadaka, suna kawo musu tufafi, suna kawo musu kaza da kaza. Su kuma idan jihadi ya tashi, suka fito su ba da ƙarfinsu da lafiyarsu a tafi a yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Su ne Ahlus sufa. An fahimci wannan? Suna da yawa, wasu malamai suka ce sun kai wajen 300. Shi suna da yawa, Ahlus sufa. To su ne sojojin musulunci, abinda Turawa suke cewa standing army, wato kamar a ce bariki. Ahlus sufa sai suka zama su ne kamar sojoji a bariki. An fahimci wannan? To ashe tun da muna da sojoji waɗanda su ba ma'aikata ba ne, kamar dai a yanzu sojojinmu na yanzu ma'aikatan gwamnati, gwamnati ke ci da su, ita ke ba su sutura, ita ke masu komai. To haka nan Ahlus sufa, Allah tabaraka ta'ala ne yana cewa lil fuqara, sadakar nan, zakar nan, kyautar nan za ku baiwa, kuna baiwa fuqara, su ne talakawa. Fakir shi ne wanda ba shi da abin da zai ci sai ya nema, ko da ko yana da aiki, amma in bai fita ya yi aikin ba, to ba zai samu abinci ba. Ko da yana da salari, salarin shi ba ya isa shi wata, wataƙila in ya mai ƙoƙari sati 3, wanda kuma shi ne mafi yawancin ma'aikatan gwamnati, mafi yawancin. To balantana ƙananan 'yan kasuwa, waɗannan ba su san ba su fuqara fakirai. Shi fakiri ba lalai ba ne a cikin yana sa kayayyaki a gabu ainihin da masu datti, masu dauɗa, in ya wuce a ji wari kaza kaza. A'a, ba lalai ba ne. Shi fakiri yana iya sa tufafi mawankakku, gogaggu, alama ya fesa turare, amma duk da haka dai lambar talauci na nan tare da shi. Kana ganin shi ka san cewa mabukaci, fakiri. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. An fahimci wannan? Wani lokaci ko malamai su miskini shi ne kaza, fakiri shi ne. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa alladhina uhsiru fi sabilillah, waɗanda aka kai su suka ba da kansu don taimakon addinin Allah, su ne za ku kai wa wannan sadaka, ko kuma su kuke kai wa wannan sadaka, su kuke kai wa wannan zakar, su kuke kai wa wannan kyautar. La yastati'una darban fil ardi, waɗanda ba sa iya kai komo a doron ƙasa, ba su da lokacin da za su je kasuwanci, ba su da lokacin da za su je safar a je wancan ƙasar a siyo kaya a siyar a nan don a samu riba. Ba sa iya zuwa Dubai, ba sa iya zuwa China, ba sa iya zuwa Germany, ba sa iya zuwa Saudiya siyo kaya a kawo nan a siyar a ci riba. Ina ma suke da capital, jari? Ba su da. Allah tabaraka ta'ala ce ya sabuhumul jahilu aghniya, amma wanda bai sani ba in ya zama zai ɗauka mawadata ne. Me yasa? Allah ce min ta'affufi, saboda kame, saboda kame. Ba duk wacce shagari za su wallahi wacce mun kwana wacce, wallahi wacce kaza, a'a, tana da kamewa, ba ta da shi amma tana da kamewa, kuma za ta wanke hijabinta, Daidai gwargwado za a wanke a fito tsaf kullum. To su ne Allah tabaraka ta'ala su za ku riƙa baiwa zakar ku, su za ku riƙa baiwa ainihin sadakar ku da kyautar ku. Ta'rifuhum bi simahum, amma kana ganin su da alamun za ka iya gane su cewa waɗannan su ne ahalin sufa. Wasu malamai suke cewa wajen tufafinsu, irin yanayin tufafin da suke sa, za a gane cewa su ahalin sufa. Kamar yadda malamai suke cewa a yanzu a zamanin nan a ce uniform, kana ganin za a gane cewa yan agaji ne. Ta yaya? Saboda uniform. Kana ganin za ka san cewa wani yan sanda ne saboda uniform. Ana iya gane soja, sojan ruwa, sojan ƙasa, sojan sama. Ana iya gane kwastam, ana iya saboda simahu, da alamunsu na su ahalus sufa. Allah shi ne mafi sani. Allah ta farko ta da cewa la yas'aluna an-nas ilhafa, ba sa mutane ilhaf. Shine a jikin dabino akwai ƙwallo, ƙwallon dabino, ba ko wata farar riga da take lulluɓe ƙwallon dabino. Bai ta wannan farar rigar a wato ba sa roƙon mutane ko da abin da ba shi da amfani kamar wannan rigar. Wato ba ruwansu da roƙon mutane. An fahimci wannan? Mutane kala biyu ne idan suka shiga tsanani. Akwai wanda yake shi ko me zai faru ba zai iya buɗe bakin shi ya tambayi kowa ba, yana ganin kaskanci. Akwai kuma wanda ya shiga matsatsi da zai matsaye ka ko zai matsaye ki ko za ta matsaye ki, ce hajiya wallahi wallahi, ta dinga wallahi wallahi. Shi ne Allah tabaraka ta'ala shi ka ba duka lisani wal mahrum, wanda ya tambaya a bashi, wanda ya shiru bai tambaya ba na nemo irin su a riƙa hangen su ana ba su, dan sun kai mutum ya sa ido da kyau zai iya gane al-mahrum. Da ku riƙa sa ido kuna taimakon ƴan uwan waɗanda ba su da shi amma ba sa iya tambaya. Ba kowa ne ke iya tambaya, amma kuma kowanne yana da buƙata. To a riƙa kulawa da haƙƙin kowanne, wanda ya tambaya da wanda ma bai tambaya. Allah tabaraka ta'ala ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim. Allah fa yana sane. Babu buƙatar yin riya, balantana ku ba ta aiki. Riya ita ce mutum ya abu koye a asirce ya yi don Allah, sai kuma ya fito yana gaya wa mutane, ai ni ke mata kaza, ai ba ni ba, ai da yanzu ba ta garin nan, ai kaza. Subhanallah, kin ba ta aikin da yawa ma wannan aikin shekara 5 kike kina yin sa. To yau ɗaya kawai minti ɗaya shi ya sa kin rubuta aikin. Shi sa babu kyau gori da cutarwa. Allah tabaraka ta'ala ce kar ku ɓata ayyukan ku da gori da kuma cutarwa. Kar ku yi haka. Duk abin da kike yi shi don Allah ki bar wa ciki, kar ki gaya wa kowa kina kwaɗayin fatan samun sakamakon a ranar kiyama. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na Allah tabaraka ta'ala ce alladhina yunfiquna amwalahum. Kun ga duk waɗanda suke ciyar da dukiyoyin, ciyar da dukiya ba wai kuɗi ba ne kawai dukiya ba jama'a. A kuɗi na ɗaya daga cikin dukiya. Ita dukiya ta haɗa kuɗi, ta haɗa kadarori, ta haɗa matsayi, ta haɗa lafiya, duk waɗannan arziki. Allah ya miki arzikin ‘ya'ya, arziki ne. An fahimci wannan? Saboda haka ashe aka ce ciyar da dukiya ba laɗai kuɗi ba kawai. Kuna iya gina makaranta, ku gina ainihin asibiti, ku gina kaza, ko a ce an sai mota wacce za ta riƙa ainihin kai marasa lafiya asibiti, ko mata masu naƙuda kai su cikin gaggawa asibiti.
Da sauransu. Duk waɗannan ciyar da dukiya ne don taimakon addinin Allah. Gina rijiya ko a janyo famfuna zuwa garuruwa ko wutar lantarki don a taimaki al'umma. Duk wani aikin za a yi don a taimaki al'umma, ciyar da dukiya ne fi sabilillah. To Allah tabaraka ta'ala ce, kun ga waɗanda suke ci da dukiyarsu da dare da yini a ɓoye da kuma a sarari. Alladhina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahar, dare da rana, ko da yaushe babu iyaka. Ko da ƙarfe 1 dare ne aka buga, zai ba da motar ce dama na sai motar saboda hidimar marasa lafiya na garin ko akwai. In ba mai, zai sa mai a motar. In direba bai nan, shi da kanshi ya tuka ya kai ta asibiti. Duk wanda na da shi, komi dare komi rana, dukiyar an tanade ta don hidimar addinin Allah ce. Allah tabaraka ta'ala yake cewa sirran, a ɓoye ba wanda ya sani, wa alaniyatan, wani lokaci kuma a sarari don saboda karantar. Kana son karantar da al'umma cewa su riƙa yin aikin alkhairi, to sai ka bayyana. An fahimci wannan? Sai ka bayyana don saboda duk wanda ya koyi da kai ya samu lada, ka samu lada irin ladan da ya samu har tashin kiyama. Allah tabaraka ta'ala ce duk waɗanda suka yi haka, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da kyakkyawan lada a wurin Ubangiji su ranar kiyama za mu gani farin ciki. Allah ce wala khawfun alaihim, ba su da tsoro, kar su tsoron abin da za su riska ranar kiyama. Kar ku ji tsoro cewa ai na ciyar da dukiyata kaza kaza za ta kare, to ya zan yi? Ranar kiyama za ku yi farin ciki. Kar ku ji tsoron abin da za ku riska ranar kiyama, ku riƙa tunanin to ko ya, a'a, kyaukyawan makoma kuke da shi ranar kiyama. Kuna da kyaukyawan sakamako. Allah tabaraka ta'ala ce wala hum yahzanun, ko ba za su kai bakin cikin abin da za su bari ba baya. Wato ciyar da dukiya an kai ta matsayin kamar jihadi. Kar ku ji tsoron abin da za ku riska ranar kiyama, alkhairi ne. Kar ku ji tsoron, kar ku kuma menene yi baƙin cikin abin da za ku bari baya, alkhairi. ‘Ya'yanku da ‘yan uwanku da iyayenku, Allah tabaraka ta'ala zai kula da su. Nahnu awliya'uhum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu ne waliyansu duniya da lahira. An fahimci wannan? Gashe ba wata damuwa, ba baƙin ciki, ba kawai. Allah tabaraka ta'ala zai kiyaye ku ya kare. Ashe ciyar da dukiya, jama'a, na ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan addinin musulunci. So kar mu bari masu kuɗi kawai su kwashe ladar, su fi mu nisa a cikin, su fi mu zurfafa. Kowa ya yi daidai gwargwadon ƙarfinsa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Wanda yake da wadata ya ciyar. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda kuma baya da wadata ya ciyar daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ba zai dora wa kowa ba sai iya daidai gwargwadon abin da ya bashi. Saboda haka nan kar mu riƙa barin wannan ɓangare na samun lada, aikin alkhairi mai yawa, ciyar wannan a hannun mawadatan cikin mu kawai. Idan muka yi haka, ba mu yi kanmu adalci. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Allah tabaraka ta'ala sai ya ce:
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ya tafi kuma ɓangaren riba. Riba Wato haramun ce mutum ya ci dukiyar mutane bisa ga yaudara da wayo da ha'inci saboda abin siyarwa, ta hanyar ko dai rantsuwa ko yaudara ko ha'inci. Misali, ya ce wallahi tallahi 10,000 na siya, nawa za ki ɗora mara riba? A halin 5,000 ya siya. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin cin riba. Mutum ya rantse bisa ga ƙarya, kuma ya tabbatar ƙarya yake, don saboda ya yaudari wancan ya ha'ince shi, shi kuma sai ya tausaya shi ko Allah sarki 10,000 ta siya, bari in ƙara mata ko da 1,000 ko 2,000, sai ya saya 12. Sai ki daga ganin kamar kin fi ta wayo. A to riba na da hanyoyi da yawa, sun fi sau shurin masana. Sa'annan kuma kowannen su haramun ne, mummuna ne. Maza da ya ce mafi ƙarancin munin riba kamar mutum ne ya sadu da mahaifin shi, illar riba da muninta. Allah ya raba mu da riba. Bacin nan nan duniya sai Allah ta yake cewa lahira, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna, ba sa iya tashi ranar kiyama su miƙe kamar da kowa zai miƙe a ce a taho mahshar, filin kiyama. Ba za su iya tashi ba tsaye, illa kama ya kuma da ya tasabbaku shaytanu min mas, sai dai kamar irin waɗanda shan inna, an san shan inna, taban aljanu, bugun aljanu, wato wanda tura sun cewa polio. Shan inna gaba ɗaya ta shan ne ko har da hannu gaba ɗaya gefe ɗaya, to ba ya tashi tsaye, in ya tashi sai ya faɗi, in ya tashi sai ya faɗi. To waɗanda suke cin riba haka za su tashi, za su tashi da alama da wata sifa mai nauyi a jikinsu, ta yadda yake wannan abin na rinjayarsu kamar ƙaton shi rundume, ta yadda yake duk da ya tashi shi sai rinjaye shi sai ya faɗi. Subhanallah. Jama'a, duk wanda ya tashi ranar kiyama ya gan shi da wata matsala a cikin halittar shi, to ta ɓaci shi. Allah shi ne. Duk wanda ya tashi misali ya gan shi da irin wannan ciki kamar girman ɗaki rundumin yana da jashi, ta ɓaci shi. Duk wanda ya tashi ranar kiyama ya ga gefen jikin shi ɗaya a shanye, hannu a shanye, kafa a shanye, ba tsayuwa yake yi irin ta mutane ba, wannan ta ɓaci, ta ɓaci. Za da yake cewa wanda baya adalci tsakanin matan shi biyu zai tashi ranar kiyama ɓangaren shi ɗaya a shirye, kowa zai gane shi azzalimi ne, baya adalci tsakanin matan shi. Kun ga shi ma ya tashi kenan a wani yanayi ta ɓaci shi. Duk wanda ya tashi ga bai iya tsayuwa da ƙafafunsa, sai ƙafafun sai kan shi ne a ƙasa, ta ɓaci mishi, ta ɓaci mishi. Allah ya ce haka man yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanda yake tafiya kan fuskar shi shine ya fi shiriya ko wanda yake tafiya kan kafafun shi lafiya? Shi akwai waɗanda za su tashi a fuskokin su, ta haka za a kora su ta hana shi. Duk dai wanda ya tashi ya gan shi da wata matsala a cikin halittar shi, to gaskiya ta ma shi. Allah ka kiyaye. Nan Allah ta bakwata da shi waɗanda suke cin riba ba za su iya riƙewa ba, sai dai face irin waɗanda taɓin aljani, shan na polio ya kama su, suna tashi suna faɗuwa. To shi ma haka in ya ga yana tashi yana faɗuwa, yana tashi yana faɗuwa, ta ɓaci mishi. Dalika bi annahum qalu, abin da yasa a nan duniya suna cewa ne innamal bai'u mithlu riba, ai ita riba kawai, ai ba wai ai kasuwanci ne, interest, usury da bankunan nan da muke, ai iya kasuwanci ne kawai, ai iya dabara ce ya za a samu kuɗi, ai ba wani abu ba ne. Suna halarta riba, suna halarta riba, cin dukiyar mutane ba tare da daɗin ransu. Aklu amwalin nas bi ghairi biduni tibi nafsi, wannan ba dalili ba wajen Allah. Wurin ga ai kasuwanci ne, ai dabara zamani ce, ai zamani ne, an mutum ba haka nan ya shi zai bunƙasa. Haka ne a nan duniya haka suke cewa.
Innamal bai'u mithlu riba, ai shi kansa kasuwanci gaba ɗaya ma ya kamar riba ne. Yanzu ina ne za ka yi kasuwanci ba riba, ba interest? Ai sai dai ba za ka yi ba. Ai kaza kaza, suna ƙoƙarin su halatta wa kansu. Allah tabaraka ta'ala ce wa halallahu bai'a. Tabbas Allah ya halatta ciniki, ya halatta kasuwanci, amma fa ya haramta riba. Ya haramta riba. Allah ya haramta riba, amma kuma ya halatta kasuwanci, yana bunƙasa kasuwanci. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya haramta riba, amma kuma yana haɓaka kasuwanci. Saboda haka in kasuwanci za ku yi, Allah yana goyon bayan ku. Amma riba, ana yaudara mutane, ana cin dukiyarsu ba tare da daɗin ransu ba, wannan baya halatta. Faman ja'ahu maw'izatu, duk wanda wa'azi ya zo masa, ya ji cewa riba ba kyau, ya bari, min rabbi, daga wajen ubangijinsa, ya wa'azi ya zo mai daga wajen ubangijinsa, ya bar cin riba, fantaha, ya daina, falahu ma salafa, sai baya Allah tabaraka ta'ala Allah kun ji Allah mai rahama. Duk laifin da mutum ya baya, mutum da yanzu ya tuba, ya roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala ya yi masa. An fahimci wannan? Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa ya koma ga Allah. In Allah tabaraka ta'ala ya ga dama ya ƙyale shi, shi kenan. In kuma ya sake komawa, to Allah yana iya kama shi. Akwai wani nau'in ribar da mata yawanci suke cin ribar, shi ne sai su ba da rance da niyyar cewar wannan rancen ya dawo da wani wata fa'ida. Za na ce dukkanin rancen da aka ba da shi ya dawo da fa'ida, fa huwa riba, ya zama riba. Za ki ba da 10,000, sai ki ce duk sati a kawo miki 1,000, 11,000 ke. Kuna yin haka, ko a ba da 100,000, a ce duk sati za a kawo 10,000. Ta ci riba ko ta faɗi, ba wani ili a kawo miki 10,000. Suna yin haka mata. Su kuma saboda suna son su yi kasuwanci, sai su zo su karɓi 10,000 ki in ƙauye ne, shi gari ne 100,000 ko miliyan guda, a ce za a kawo 100,000 every week, duk sati. To inda matsalar take ta ce, wani lokaci faɗuwa ake, amma ita tana jin nauyin ta zai ce ci riba, sai ta ciro a cikin kuɗin ta ta kawo miki 100,000, ta karɓi miliyan guda. To amma ke kina can kina lissafin akwai miliyan guda yake a wajenta, ita kuma kuɗin ƙasa yake, kullum ƙasa yake, a ƙarshe sai ta shiga cikin bashi. Ta ci bashin miliyan guda, ba ta san yadda za ta yi ta biya ba. Amma duk sati tana zuwa ta ciwo rancen 100,000 ta kawo muku, can ma bashi take ci, sai ga bashi ya hau, ya hauhawa, ya haye mata. Allah tabaraka ta'ala ba su la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah ya ce kuma ku daina cin riba wacce ake ninninka ainihin bashinta akan mutum ninki da ninki. Ƙasashen duniya suna cin riba. Za a ce a ranto kuɗi a China, ko a ranto kuɗi a America, ko a ranto kuɗi a kaza. Za a yi aiki, sai su ce ribar da za a riƙa ba su kashi 3% a duk wata, ko kashi 10% a cikin wata. Za a yi lissafi, yawancin ƙasashe sai zama to suna servicing debt ne, ba kuɗin, an riga an cinye, amma duk wata sai an yi lissafin kuɗin ruwa ana biya. Shi sa sai zama to nauyi akan mutane, sai wani ma ya ga amma ya mutu kawai, wannan bashin ya mai yawa. Yanzu da za ku ji nawa ake bin ƙasar mu, da sai kun riƙe baki. Nawa ake binta kawai servicing debt kawai, a biya kuɗin ruwa kawai, duk shekara ta ware budget mai yawan gaske, kuɗin ruwan kawai, ba ma kuɗin bashi ba. Ƙasashen Turawa nan da China sun riƙe mana wuya gam, shi sa ba ci gaba. Kullum muna zagin shugabanni, kullum tsine musu muke, ba mu san wahalar da suke fama da ita ba. To nan ƙasa ƙasa ma idan kuna cin riba, shi sa Allah ce kar ku riƙa cin riba, kuna san bashi da ruwa ɗin nan. Za a kai lokacin da ainihin kowa kuɗin da kuka karɓa ɗin ta dilme, yanzu bashin kawai kuke da ruwan kuke kawai biya.
Kuma bashin nan, kamar yadda na muka misali, kin karɓa rancen miliyan 1 da alkawarin za ki riƙa kai 100,000 duk sati. To in ba ki cin riba, to ƙasa fa za a riƙa yi. Kai lokacin da ko kuɗin ta ɗilmiye, su kuma masu ba da bashin ba ruwansu, su dai sati kawai su 100,000, kuma suna can suna lissafin ana bin miliyan 1. To irin wannan miliyan ta gama karewa, sai kuma a ta zuwa wani ana ci bashi don saboda a biya 100,000 wannan. Can ma fa da ake cin bashi, ƙara bashi da ke nan ga bashi, sai bashi ya haye mutum. Ba Allah tabaraka ta'ala yana tausayi dan adam. Sai ya cewa a ku daina. Duk wanda ya ji labarin riba ba kyau, ya ji tsoron Allah ya bari, ba abin da ya yi laifin da ya baya Allah ya yi. Wa man ada, wanda kuma ya koma ya sake yin wannan laifin na cin riba, ulaika ashabun nar, kai dan wuta ne. Subhanallah. Allah ya karkata sai ya tura su ta kuma wuta ne ba su. Hum fiha khalidun, kuma za su dawo ci. Za ku ga economy, wato tattalin arziki na duniya yana rushewa saboda riba. Yamhaqu Allahu riba, Allah ya fushi da riba. Wa yurbi sadaqat, amma sadaka da za ku yi, Allah tabaraka ta'ala yana hawawar da ladanta. Sai ku ji ana cewa economic meltdown, duniya tattalin arzikinta ya rushe. Amma cikin iko Allah sai ga duk abin nan misali bankunan musulunci, sai ga su kuma suna nan suna ci gaba da su, ba su durƙushe ba, ikon Allah, saboda ba sa da ma ba sa ci, ko ba su yarda su ba da bashi a kawo musu ruwa ba. To yadda za ku gane cewa Allah tabaraka ta'ala bai yarda da riba ba. To wancan manya-manyan ƙasashe ko manya-manyan bankuna, to hakan nan ma a zo ƙasa ƙasa manya-manyan alhazai, hajiyoyi, hakan nan masu ɗan 10,000 ma da za su bayar ana kawo musu 1,000 duk sati. Su ma da ba su ke ci, su ji tsoron Allah su. Allah ya samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah ta'ala. Masu tambayoyi, muna fata mun faɗa daidai, Allah ba mu lada su kuskure. Mun tsaya aya ta 270 ya insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Assalamu alaikum. Akwai wata baiwar Allah, maman kowane shekara tana ciyar da mutane. In a sa ta addu'a. To, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya ƙara mana yawan irin su a cikin al'umma. Allah tabaraka ta'ala ya sa waɗanda take ciyarwa ɗin nan a samu waɗanda za su maye gurbinta, tana nan ko ba ta da, su taimaka wajen yaɗa wannan alkhairi. Muna fata Allah tabaraka ta'ala ya karɓi ayyukanta, ya ba ta lada, ya sa ta a gidan aljanna. Shi Allah saka mata da alkhairi, ya sa makomanta aljanna da yaranta. Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya ɗaukaka ta. To amin. Allah ya ƙara mana yawan irinsu. Jama'a, ku ta aikin alkhairi ba. Aikin alkhairi tsira ne cewa fastabiqul khairat. Ku yi rige-rige, kar ku bari har juye nan sun ku samu lafiya. Kullum ina ma talakawa kishi, dan da kake da shi, kada ya zama to daga kai sai ‘ya'yanka. Mutane su samu, kowa ya shaida cewa kai mai alkhairi ce. Kowa ya shaida, dan daidai gwargwado abin da mutum yake da shi. Duniya ba ta rufe maki ido, haka ake so. Tambaya ta gaba. Malam, kamar maganan da aka ce mijin da ya tashi gefensa ɗaya a shirye saboda rashin adalci, idan matar ta yafe, Allah zai yafe masa? In ta yafe mashi, shi ke sai ta samu lada. Amma kuma rashin adalci shine tsakanin mata a ce ta da kishiyarta.
Shikenan sai ta ga ana zaluntar ta, sai tana gudun kar mijinta ya tashi ranar kiyama da matsala. Shikenan sun ce ta yafe. Shikenan Allah tabaraka ta'ala yana iya yafe mashi, ita kuma ya bata lada. An fahimci wannan? Domin haƙƙinta ne ta sanya. Allah ba ya son a zalunci kowa. To ranar kiyama duk wanda aka zalunce shi zai fitar mishi da haƙƙinsa. Amma idan mutum ya ce ni na yafe haƙƙi, shi kenan ba za ta tuhumi wancan ba, shi kuma za a bari ci gaba da yake. An fahimci wannan? Kuma Allah zai yaye miki matsalolin kiyama ke. Kuma za Allah yana cewa duk wanda ya yaye ma wani wata matsala a nan duniya, to Allah zai yaye mashi irin ta a duniya da lahira. Sai kuma wanda ba shi ya yi masa yawa, ya rasa yadda zai yi, sai ya ci bashin banki, Allah zai yi uzurinsa? Ya danganta menene abin da ya faru da ya rasa yadda zai yi. Idan uzuri ne shari'a ta yarda, shi kenan babu komai, sai Allah ya shi kamar mushe. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ya haramta cin mushe, amma sai ya ce faman ittara fi makhmasati, faman ittara, duk wanda da aka takura shi, ba shi shiga da kanshi ba, takura shi, shiga da shi aka yi, larura shi Allah tabaraka ta'ala ya dora masa, ba shi ne ya jiyo wa kansa. To Allah yake cewa wannan babu komai, Allah ya yarda shi. Amma idan shari'a ba ta yarda da wannan uzurin ba, kawai so ya take ta sai mota wacce ta siya, kamar tana so ta ba shi ba, wannan ba da ba ne. So take ta dinka kayan sallah, ita da ‘ya'yanta su fita su burge, sai ta je ta ciyo bashin banki. Wannan ba uzuri ba ne ba. Kamar misali ba ta da lafiya ko wata nata ba su da lafiya, kamar a ce uwa ko kaza ba su da lafiya, an rasa yadda za a yi kuma ana son kai ta asibiti, ba yadda za a yi sai dai a ciyo bashin banki, sai aka ci bashin banki aka nemo mata lafiya. Wannan uzuri ne da shari'a ta yarda ita, insha Allah. Kamar mushe ne haka kawai mutum ba zai ga mushen kaza ya ci, dama yana ta kwaɗayi ya ci naman kaza, kuma ga shi yanzu yanzu na ga yadda kaza ba ta daɗe ba, kawai sai ya ɗauka ya ci, ai tun da ina kwaɗayi, ai uzuri ne, Allah ya san ni kwaɗayi na daɗe ban ci naman kaza. Wannan ba dalili. An fahimci wannan? Allah ta baraka ta ya samu. Iyakan tambayoyin kenan kuma nan za mu tsaya. Ina fatan Allah ta ba mu lada inda muke daidai, inda muke kuskure kuma. سبحانك اللهم وبحمدك. نعم.
Na ji kamar ana sallama.
Na'am. Ba na ji ba, sai dai wata daga wata daga. Wato wai ana ba da wasu gudunmawa a majami'un arna, shin ya halatta musulmai su je su karɓa? Kamar dai wannan bayanin mushe, idan mutum ainihin yana da yadda zai, bai halatta ya je ci mushe. An fahimci wannan? Kar kuma ya ya ce mushen nan ai ta ba da sassa, dama ina neman irin wannan mushen, shi kenan yanzu ga shi sai ya ci. Ina jin shekarar da ta gabata, last year 2023, akwai wata bidiyo da wani ya yaɗa cewar ga wani coci nan suna musuluntar da matan musulmi, ai suna kiristantar da su ta hanyar yi musu kyaututtuka. An gane ko? Akwai wani resettlement area na yan gudun hijira a ina ne ne kuwa, na manta sunan unguwar, a nan garin ne. To a wajen sun je sun gina coci, suka gina coci ƙato, sun san cewa wayannan yan gudun hijira musulmi ne, amma a unguwar ta da dama can irin ghetto area ɗin nan ne, akwai da yake irin ba da za a bari su ma ba musulmi ba.
Sannan su kuma sukan iya hawa babura ko motoci su je cocin daga nesa, suna da wannan ƙoƙari. Manufar su babba ta gina coci a wurin nan ita ce su riƙa yaudarar musulmin da matsaloli suka faɗa musu na gudun hijira ɗin. Kusan da aka kai ga taimakon yan gudun hijira, wallahi aure baya ci. To sai suna amfani da wannan dama suna cewa za a raba kaza, duk wanda yake so ya zo, ba sa cewa musulmi, duk wanda yake so ya zo, kowa da kowa ya zo. To idan suka zo sai su yi rawa da tafi da wannan wa'azuzzukan da waye waye kafin sai su fara raba. To wani ya zo wucewa sai ya hangi mata da hijabi a cikin cocin nan da yawa da yawa da yawa da yawa. Shi ne sai ya ɗauki bidiyo da masu sace haka, sai ya yake cewa akwai matsala. To wasu daga cikin manyan ƙungiyoyin musulunci da ke garin nan sun je sun bincika, sun tabbatar eh, gaskiya ne, matan musulmi suna zuwa su karɓo gudunmawa. Amma su waɗancan har zuwa dai lokacin da suka yi ba su taɓa ridda da ko ɗaya ba, wato babu wacce ta yi ridda. Allah mai iko. Amma kuma suna ba su haka. Kun san wani lokaci ai ba rana ɗaya ba ne, sai a yi shekara guda ana ta lallaba mutane hankali hankali har a samu. So ba su ci nasara ba kuma su gajiya. Amma Laraba suna cewa julibatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha. An dora zukata ba kan ƙaunar waɗanda suke kyautata masu. Wata wata za mu suna cewa nan ba su da laifi ba, dole suke kaza, saboda yau da gobe suna ba kuna karɓa, sai ku ganin ai ba su da laifi. Za a zo lokacin da wasu daga cikin za su da ganin ta ai Allah ne yake bauta. An fara nisa ne. Daga nan sai ga wani tana ganin cewa eh to, ko musuluncin ta yi ko kiristiyancin ta yi ma dai ba ɗaya ba ne, saboda kullum ana ba ta tana karɓa. Me yasa budurwa take son saurayi? Kyauta. In baya mata kyauta, to baya son soyayyarta. An fahimci wannan? Ɗan jefe jefe yana ɗan yunkuro wani abu yana tura. Ko kati ne, kati wannan greeting card, saurayi zai ɗan sai greeting card a ɗaya kwalliya a can, kwalliya a nan, da rubuta sweetie, sweetie, waye waye. A hankali hankali sai ta ji tana so, yana da kula da ita, wannan kaza kaza. Zuciya tana karanta shi ko da yaushe, sai ga tana so. Abin da ke jama'a shi, kar ku riƙa zuwa kuna karɓan kyautukan arna a wuraren ibadar. Wannan zai sa dasisa, datti, najasa da munafinci da kafirci a cikin zukatan musu. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe ta yi wasa. Wata rana sai ga mutum yana karkata zuwa gare su. To amma tun da fari ma kar mutum ya haƙura da talauci, shi ta roƙon Allah tabaraka ta'ala, Allah zai ba shi. Jarabawa ce Allah ya bani wannan fitintunin da aka samu na Boko Haram, na insurgency, na masu kidnapping, na duk wallahi jarabawa ce, kuma laifukan mu ne. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Laifukan mu ne suke janyo mana, kuma da rashin kula da juna. Da muna sadaka, muna ciyarwa kamar yadda muka ji a cikin karatu, wataƙila da mun samu sauƙin wannan. Kar mu riƙa rowar dukiyar mutum. Ita sadaka, ita sadaka ƙara wa dukiya yawa take yi. An fahimci wannan? Mu daina rowa, mu riƙa jin damuwar ƴan uwanmu damuwar mu ce. Daga nan Allah tabaraka ta'ala zai sanya albarka a dukiyar. Mu yi haƙuri, an sani cewa talauci ba daɗi. Ko manzo Allah yana roƙon Allah ya raba shi da talauci, kare shi da talauci. Ko mu ta roƙon Allah ya raba mu da talauci. Talauci mugun ciwo, babu ciwon da ya kai talauci muni.
Domin komi girman ciwo, mutum mawadaci ne zai nemi maganin shi. Amma ko ciwon kai ne kawai saboda gajiya, in ba ki da kuɗin za ki sha miki magani ya warke, haka za ki ta wahala shi. Sai ma ya kwantar da ke liris. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.